One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Dalilin soyayya ce yasa na fara waƙa, in ji mawaƙi Umar M. Sharif.
To, abin da ya faru shine wata baiwar Allah da na gani ina son ta, sai zamana na kasa in gaya mata cewa ina son ta. Har ina tashi in je har gidansu domin in ganta. To, wata rana sai na je, sai na sa a kira min ita domin mu yi magana. Na aika wani yaro, kafin ta zo sai na gudu. Aka yi haka na farko, aka yi na biyu. Rana na uku sai na ce yau ko me zai faru sai na tsaya ta fito na gaya mata me na zo da shi. Ita kuma ranar sai ta ƙi fitowa. To, ta ƙi fitowa, sai na samu wuri na zauna shiru ina ta jira. Na kai aƙalla awa ɗaya bata samu zuwa ba. To, rashin zuwan nan nata, wannan zaman da na yi ni kaɗai, ba abokin hira, ba abin da nake cewa, sai tunanin waƙa ya fara zuwa min kamar ana faɗa min. A hankali a hankali ina jin abin yana tun daga zuciyata har na fara fitowa da shi fili. Kawai sai na samu takarda da biro, sai na rubuta abin a cikin takarda.
Da yake zantawa da tashar BBC Hausa, shahararren mawaƙi kuma makiɗi kana jarumin wasan Hausa Umar M. Sharif, inda ya bayyana cewar kafin fara wannan harka a baya ya buga ƙwallon ƙafa.
Har yanzu nakan yi training, saboda ni gaskiya ban ma taɓa ji da farko a jikina ƙwallo ba ita bace za ta zama sana'ata, saboda na iya ƙwallo lokacin da muke ƙwallon sosai, har kuɗi ana biya na in buga ƙwallo.
M. Sharif ya ce ya yi waƙoƙi da dama da bai san adadinsu ba, amma duk cikinsu babu waƙar da ya fi so kamar waƙar Bayan Mutuwa.
Eh to, abin da ya sa ne waƙar nan saboda in riƙa tunawa mutane da kaina mutuwa. Bayan mutuwa ba komai, daga kai sai halayyarka. Wannan shine amshin waƙar.
Bayan mutuwa ba komai, daga kai sai halayyarka.
Bayan mutuwa ba komai, daga kai sai halayyarka.
Umar ya ce matar shi ɗaya da yaransa guda biyu.
Matata guda ɗaya sunanta Maryam, sai kuma yarana guda biyu, akwai Aliyu, akwai Hafsat.
Ya ƙara da cewar Abdul M. Sharif wansa ne, shi yake bi, kuma babu wata alaƙa tsakaninsa da Maryam Yahaya, kawai abokiyar aiki ce. Sannan akwai sabbin waƙoƙi da zai sake su kwanan nan.
Gaskiya akwai waƙoƙi, ba waƙa ba. Akwai waƙoƙi don ina ganin kamar kundi zan fitar wanda yake ɗauke da waƙoƙi aƙalla 15. Sa'annan zan saki bidiyo su ma akai akai.
Salamu alaikum sallama, babban suna Fatima, soyayyar ki na tsindima, ban madara ungo zuma, jirgi ya sauka, zan ɗauke kin kai ki Madina, ki sai kin zaɓa abin da kike so tashi ki nuna, soyayya ta fati in ka ji girkin ta, santi bacin ranta, datti daɗin duniya soyayya komai kin iya ga kunya inda kin tsaya to kurya shi kenan ƙarshen soyayya pam pam pam.
Mubarak.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tare crypto, ka tare crypto, amma ta kiripkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.